Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Yara Amanar Allah. Shirin Yara Amanar Allah shiri ne da ke taɓo ɓangarori da suka shafi yara, kama daga zamantakewarsu na gida, makarantu, wurin koyon sana'a da dai sauransu. A yau a cikin shirin ina tare da wani yaro wanda zai bayyana mana sunan shi, makarantar da yake zuwa, sana'an da yake koya da dai sauransu. Yaro, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji sunanka.
Sunana Adamu Sa'ad.
Wane anguwa kake?
Ina nan ne nan Hayin Rigasa.
Hayin Rigasa, ok, Kaduna kenan. Ka gani ma na san Rigasa don kusan zan ce 'yar can ne, a nan unguwan nake zaune. Wata irin wani makaranta kake zuwa?
Ina Islamiyya, ina zuwa makarantar Ulumu. Boko kuma ina zuwa bokon gwamnati can gun gada. Can Eh, last border can wuraren ƙarshen.
Gun gada. Ok, in na fahimce ka, can wuraren ƙarshen kwalta kenan, inda ake cewa gada ne ko kusa da railway ne ake cewa?
Eh, nan dai.
Nan ne kake zuwa?
Eh.
Masha Allahu, Malam Adam. To yanzu wata irin sana'a kake koya?
Ni su cotton bud, makilin nake business.
Kake siyarwa?
Eh.
Masha Allah, ka ce ni in zan samu cotton bud ɗina da makilin ɗina ba sai na je kasuwa ba. Ga ni da mai siyarwa a kusa da ni. Sannan kuma daga bisani ka zo ofis ka same mu, ka mana bayanin abin da ya faru da kai. Yanzu za ka dan sake wa masu kallo bayanin abin da ya faru da kai don su ma su sani?
Kwandon kayan da nake siyarwa, to zazzaɓi ya rufe ni, na kwanta ban da lafiya. Azzalumai suka kwashe, ina bacci ban da lafiya.
Azzalumai kuma, Malam Adam? Eh?
Mugaye ne dai wanda suka kwashe ina bacci.
A ina kenan suka kwashe maka kayan?
A nan ne nan guraren Kawo.
Daga misali yanzu idan ka fito sana'anka, kana tafiya daga a ƙasa ne kake tafiya ko kuma kana hawa abin hawa?
Eh, ina tafiya.
A ƙasa?
Eh, har Sabo, Kawo, Mando duk ina zuwa a ƙafa, kuma ina yin ciniki in ina tafiya.
Ok.
Ana sissiya.
Masha Allahu, Malam Adam. To a ranar da zazzaɓin ya rufe ka aka kwashe kayan, bacci kake yi kuma ka sa kayan a kusa da kai ko kuma ya abin ya faru?
Bacci nake yi, kayan suna gabana.
Eh.
Aka kwashe.
Da suka kwashe babu wani abu da suka bar maka a ciki?
Duka kwandon suka ɗauke, ina bacci ban da lafiya.
Yanzu idan na fahimce ka, babu kwandon yin sana'a, babu su kansu kayan sana'an, komai da komai kenan babu.
Eh, komai da komai an kwashe.
Yanzu misali wani taimako kake so masu kallo su baka da mu kanmu?
To ni ina so ne nan taimaka min in ci gaba da yin sana'a.
Ka ci gaba da yin sana'anka da kake yi?
Eh.
To shikenan, masha Allahu, Malam Adam. Masu kallo, kun dai ji wannan yaro da kuma irin tattaunawar da muka yi da shi. Ina fata za ku duba lamarin shi kuma ku duba irin ƙoƙarin da yake yi a cikin sana'ar shi. Tunda har ya faɗi cewa yana tafiya kusan kilomita, wani ma ban ma san yadda zan sa kilomitan ba. 'Yan Kaduna kun san yanayin hanyoyin Kaduna yadda suke, daga cikin Rigasa zuwa Kawo, daga cikin Rigasa zuwa Mando, Sabon Tasha, ina ne duka dai ba inda baya zuwa. Kuma alhamdulillahi yana samun ciniki wanda zai samu ya rufa ma kanshi asiri. Ina fata masu kallo za su jibanci wannan yaro, ko nawa ka ba da bai yi kaɗan ba, mu muna maraba da shi don a samu a taimaka mishi. A madadin Child Initiative za mu je mu duba inda wannan yaro yake siyan kaya a cikin kasuwa, kuma insha Allahu za mu taimaka mishi, ba za mu gaza ba, don da kaɗan ɗin da muke da shi da shi muke samun muna taimakawa mutane. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga.